Bismillahirrahmanirrahim. So sai abu na gaba da za mu yi discussing shine Super IO. That's super input output. IO yana nufin I ɗin input, O ɗin output. So akwai wani microchip ne, in ka duba classes ɗin da muka yi a baya, ana ce mushi Super IO. So idan ya za ka gane shi a kan computer ka, kan wato motherboard ɗin computer ka? So normally ana presenting ɗin shi da letter U, yawanci ana samun shi letter U. Sannan ya za ka kai saurin ganewa cewa shi ne, ko da shike akwai kamfanuka wadda suke kirkiran shi Super IO ɗin. A misali kamar ita na wannan da kuke gani yanzu haka, wannan SMCS, SMSC, wannan shine kamfanin wannan Super IO ɗin da na ɗauki hoton shi a nan. So bari mu ga other companies. Ko da ke wannan rubutun ba su fito da kyau ba, amma dai ban san ko da ke ba san ba ku ganin shi da kyau. So kawai abin da za a yi, bari in buɗe wani so that sai ku ga rubutun da kyau. So yanzu a misali kamar wannan kamfanin ITE ne na shi Super IO IT, gashi na I number, wannan shine wato part number ɗin shi wannan IC ɗin na Super IO ɗin, shine IT 8987, 8987. So in ka duba ta ƙasa ma ta ƙarshe, gashi nan IT 8987E/BX. So in kana so ka nemi bayanai akan wannan Super IO ɗin, so ga number da zaka ɗauka nan, sai ka yi amfani da shi ka duba. So shi wannan Super IO ɗin, kamar yadda na yi bayani a wancan videos ɗin da na yi a baya, shine shi yake controlling ɗin wasu devices, shi yake controlling ɗin devices, a misali kamar keyboard ɗinka, mouse ɗinka, su Bluetooth, su fankan kwamfutan ka, da dai sauransu. Har su sometimes ma akwai BIOS ɗin da yake control ɗinsu. Akwai wanda ana embedding ɗin, wato ana haɗa shi tare da BIOS ɗin a jiki, ana iya programming ɗin shi kenan. So akwai wanda ake programming, akwai wanda ba a programming. So yadda za ka yi kai saurin gane lallai shine wannan IC ɗin shine, abu na farko, in ka duba jikin diagram ɗin, idan ka har kan san sunayen ICs ɗin, yanzu kamar wannan ITE ne, kamar wanda nuna muku a baya, wannan SMSC. Dan ga wani a nan, ko da ke wannan ma shi ma IT ne. Kun wannan IT 8502, da shine part number wannan, gashi nan IT 8502E. So shine part number wannan wato Super IO ɗin. So yadda za ka yi saurin ganewa shine in ka duba jikin su, za ka ga wannan, za ku ga wannan LPC ɗin, section section aka raba su. Yanzu kamar wannan LPC ɗin nan, shi yake controlling ɗin wayannan LPC ɗin. Dan GPIO shi yake controlling ɗin wayannan. Dan zaka ga PS2, wannan kamar abin da ya shafi keyboard ɗinka da kuma mouse ne. Akwai SMBus. So especially in ka ga GPIO ɗin nan, PS2, SMBus, ka gan shi a jikin diagram, to yana nufin wato lallai wannan shine IT wannan ɗinka, wato Super IO ɗinka. So sannan akwai clock, shi ma zai sa kai saurin ganewa. Sannan ka duba a jikin, akwai wasu pin da aka samu guda huɗu zuwa biyar da aka connect ɗinsu, zaka ga suna da VCC, 3 volts ne yake shigan su. Gashi nan plus 3 VPCU, wannan 3 volts ne ya shiga jikin nan wurin. So in kun lura, gashi 1, 2, 3, 4, 5, 6 har da wannan, so dukansu 3 volts ne. So wanda za ce za ka duba shi da mita, in ka duba jikin board ɗin wanda za ka samu 3 3 volts ne a jikin wannan. So sai wannan shi kuma wannan IT ne, shi ma kun lura gashi LPC, CIR, GPIO, PWM, wake up, UART, flash, KVMX, clock da sauransu haka. Shi ma wannan, inda za ku duba wasu pin, za ku ga wannan da nake magana, VCC mai 3 volts ɗin. So in kun lura, gashi wannan 3 volts ɗin nan, gashi da ya shigo nan wurin, gashi nan 1 2 3 4 5 6. So wannan 3 volts ɗin da ya shigo kenan. So ina ganin za mu tsaya a nan, even though wannan ba shi kaɗai ba ne bayanan da ya kamata ku sani akan shi Super IO ɗin. Sai za mu yi, ina ganin za mu yi video na musamman akan shi insha Allahu, so that ku ga ya za ku gane in yana da matsala, ya za ku gane cewa Super IO ne yake da matsala a jikin motherboard ɗinku. So za mu je abu na gaba, wato item ɗinmu na gaba, gashi nan shine BIOS. So BIOS gaskiya shi ma yana da amfani sosai a jikin computer. Shi ma normally ana presenting ɗin shi as letter U. So shi kuma yadda za ka yi saurin gane IC ɗin BIOS, BIOS IC, wato BIOS chip ɗin IC, ko da yaushe pin number 8 ɗin shi shine wuta yake shigowa jikin shi, shine za ka samu 3 volt a jiki. Even though mafi yawancin kwamfutan zamani yanzu akwai wanda ba sa zuwa da 3 volts, wasu suna zuwa da 1.8 volts ne. So yanzu kamar wannan, gashi na wannan 3 volts ɗin nan shine ya shigo nan gurin through wannan resistor. Ya zo nan wannan an sa capacitor, an sa capacitor, an sa shi to ground. So 3 volts ɗin ya zo shiga pin number 8 ɗin, shine VDD. So a jikin IC za ku samu yanzu kamar wannan, wato location number wannan IC is U1005. So in ka duba abubuwan da aka saurin gane cewa shine wato BIOS IC ɗinka, na farko bayan VDD yana da wannan, za ku ga an rubuta hold ɗin nan, hold, VDD hold. Sannan akwai SCK, serial clock, da kuma SI, wannan serial input, da kuma wannan WP hash, wato write protected kenan, sai kuma SO, wato serial output kenan. So wayannan su ne major abubuwan da aka yi saurin ganewa cewa wannan shine wato BIOS IC chip ɗinka. So sai even though akwai shi ma video na musamman wanda na kirkire shi insha Allah akan BIOS completely, wanda aka san pin ɗin ma, zaka san pin kaza gashi inda yake zuwa, ga amfani shi da sauransu. So wannan dai kawai saboda muna magana akan schematic ne, zan tsaya a nan gurin.